Kamar yadda Allah ya ce watanni guda 12 da ya fidda, a cikinsu akwai min ha arba'atu hurum. To a ciki wannan guda hudun masu alfarmar, babu ɗaya daga cikin watan da aka haifi manzon Allah, baya ɗaya daga cikin wannan watannin. Saboda su wannan watannin an ce su ne Zulqa'ida, Zulhajji, Almuharram wa Rajab bil fard. Kaga duka waɗannan watanni ba cikin su ba ne aka haifi manzon Allah, an haife shi ne a Rabiul Awwal. Kuma shi ma an ka lura bayya cikin wancan watannin, kuma baya maƙwabtaka da ɗaya daga cikin wannan watannin, saboda shi darajar shi ta daban ce, shi ɗaya yake da darajar shi, shi yake raƙuwa, abu yake raƙuwa da shi yayi daraja, ba shi yake raƙuwa da abu yayi daraja ba. Sannan kuma da Allah ya tashi aiko shi, bai aiko shi ba da farko, barantana a ce ai shi ya fara zawa da farko, he da ya kwashe komi sannan suka zo. A sai da aka bar su duka annabawan suka zo, kowa ya yi abin da ya ga zai yi, duk suka gaza. Kuma bayan sun kasa in ba a aiko shi ba daf da su. Misali a ce Annabi Isa da ya koma ga Allah, ko kuma da Allah ya kai shi inda ya kai shi, da shekara 10 ko da shekara 20 ko da shekara 1 aka aiko manzan Allah. A ce to ai dama Annabi Isa ya zo ya yi gyara, shi da ya zo da sawa ne. Sai da aka yi sama da shekara 500, in ma akwai wani gyara da Annabi Isa yi a lokacin ya lalace, babu shi. Duniya tana cikin jahilci, komai ya lalace. Sannan manzan Allah ya zo kuma ya cika ta da adalci, ya cika ta da shirya. To in muka lura duka irin wa'annan abubuwan, Allah idan ya tashi yi ma manzan Allah baya raba shi da wani abu mai daraja, sai ya kauce wannan abu mai daraja, sai ya kama manzan Allah ya ajiye shi, sai ya zama shi da darajar kanshi yake daraja. Shin da dama shi darajar ma daga shi.